Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa tare a cikin wani sabon shirin na Maraicen Kura. Tsakar dare Maraicen Kura, kamar yadda kuka san shirin, shiri ne da ke karɓar bakuncin 'yan siyasa da suke fito da waɗansu sirrika ɓoyayyu, musamman game da ƙulle-ƙulle da ake yi na siyasa ko kuma waɗansu abubuwa da suka shige mana duhu. Wadda fuskar baƙonmu, ga masu bibiyar wannan kafa tamu za mu iya cewa ba baƙo ba ne, Barista Jamilu Hassan Rano, guda ne cikin masu ruwa da tsaki a jam'iyyar NNPP ta jihar Kano, kuma jigo a siyasar yankin Kano ta Kudu, musamman yankin ƙaramar hukumar Rano. Barista Jamilu Hassan, sai a yi sallama da masu kallo.
To jama'a masu sauraro, al'umma jama'ar al'umma na wannan jiha tamu mai albarka, Kano State, ne muku barka da wannan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, sunana Ibrahim Isaac dan uwa Rano, da fatan za a biyo mu domin jin yadda wannan shiri zai kasance. Barista Jamilu Hassan, bisa ga al'adar shirin, kamar yadda muka ci dama, idan akwai ɓoyayyun sirrika ko kuma wata bankaɗa da mutum zai yi kan yadda al'amarin siyasa ko ƙulle-ƙullen take tafiya. A wannan gaba, babban abin da ya fi ɗaukar hankali shine batun sauyin sheƙa, ba ga iya jam'iyyar APC mai mulki kaɗai ba, har da sauran jam'iyyu na adawa. Ana ganin za a yi canjin juyin waina, wasu su koma nan, wasu su koma nan, wasu su koma can, ciki har da jam'iyyar ka ta NNPP ɓangaren Kwankwasiya da ake ganin madugunku shi ma ya fara shanshana takalmi, da Bahaushe kan ce in kaga kare na shanshana takalmi ɗauka zai yi, ma'ana wai zai tsallaka cikin jam'iyyar APC. Wannan ya janyo ɗumamar yanayin siyasar, kuma ana ta yin tunja-tunja tsakanin waɗanda suka kasa gane menene ƙawancen siyasa da kuma ita kanta maja.
Wato
Da me zaka buɗe?
Wato jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwana yan jam'iyyar NNPP, yan uwana al'ummar jihar Kano. Wato mutane suna kasa gane wasu abubuwa da yawa a cikin siyasa. Yawanci abubuwan da suke ta yawo a air, suke ta ake ta faɗa, wasu abubuwan duk ba haka suke tafiya ba. Abubuwan da suke tafiya a siyasa shine nan mutane suna da saurin mantuwa cewa kowa ya sani yana faruwa wannan abubuwan da ake ta cewa za a yi, mai girma jagoran ɗariƙa Kwankwasiya zai koma APC. To ina ga mutane ba sa yi wa abubuwan fuskanta yadda ya kamata na siyasa. Abin da yake faruwa a siyasa shine cewa siyasa kadai, abin da jama'a suke ta magana a kai shine maganar maja. An yi maja a baya, an ga yadda aka haɗu da su jagoran ɗariƙa Kwankwasiya, wato Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, da ACN da CPC, wanda a yanzu CPC masu ma suna cewa za su fita kuma daga jam'iyyar APC. To duk wani abubuwan da yake faruwa da ɓangaren gwamnati da ɓangaren 'yan adawa, duk abin da yake faruwa ba wani abu bane, ba wai wannan karan inda siyasar ta ɗauko, ba siyasa ce za a zo wannan jam'iyya ta koma cikin wancan jam'iyya ba, ko kuma wannan mutum ya koma ya tashi, kamar ce Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya tashi daga jam'iyyar ta NNPP ya koma jam'iyyar APC. Ba abin da ake tunanin za a yi ba kenan. Abin da yake faruwa shine cewa kowa ya san in a democratic state, inda ake demokradiyya a duniya, a ko ina a duniya, akwai abin da ake kira alliance, wato ƙawance. Shine na ƙawancen jam'iyyu, shine za ga da wannan jam'iyya A da jam'iyya B da jam'iyya C, ko kuma misali ka ɗauka ka ce kamar APC da jam'iyyar NNPP suna wani abu na shirye-shirye na ƙawance. Wato ƙawance shine nan cewa kamar yadda ka sani ne cewa ana yin ƙawance, ana yin maja, ana yin acquisition a cikin harkar jam'iyya. Kamar yadda ka san tsarin kamfaninnika ne, za ga yau ka ji kamfani kaza ya sayi kamfani kaza, ko banki kaza ya sayi banki kaza, ko kuma to akwai kuma abin da ake kira ƙawance, shi alliance a siyasa. Shi alliance, inda yake tsarin alliance a siyasa shine nan ana yin sa ne na ƙawance na jam'iyyu domin a samu wata manufa. Shine manufa shine nan a samu ƙuri'u mai yawa. To kaga ba wani laifi bane domin dan shugaban ƙasa Bola Tinubu ya nemi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, shugaban ɗariƙar Kwankwasiya kuma jagora na duk duniya na jam'iyyar NNPP mai albarka, dan ya nemi su zo su yi ƙawance.
Yanzu bari mu baka misali da Isaka. Yanzu idan ka ɗauko duk faɗin Najeriya, babu kamar jihar Kano. Jihar Kano nan yanzu aka zo aka ce an yi ƙawance tsakanin APC da NNPP a jihar Kano, to nawa kake tunanin Bola Tinubu zai samu a jihar Kano? Ina ga abin da jihar Kano za ta iya bayarwa na ƙuri'a a irin wannan yanayi na ƙawancen shine nan za ka samu Kano za ta iya ba da ƙuri'ar da South East, ɓangaren Inyamurai gaba ɗaya, ɓangaren Inyamurai, Kano za ta iya ba da wannan ƙuri'a. Dan ina mai tabbatar ma, inda aka ce Kwankwaso sun yi ƙawance da Tinubu, aka zo kuma mutane aka yadda za a yi wannan abin, za ka tabbas Tinubu a Kano zai iya samun ƙuri'a zunzurutu ta kai wajen miliyan 5 zuwa 6.
A iya Kano?
A iyaka Kano kawai.
Ta a baya ma miliyan 5 aka ce kun samu, ko bata ma?
To ai shine gaya ma, albarkar wannan ƙawancen, kaga Kano za ta zama free kenan. Daman 'yan adawa, ba jam'iyyar adawa babba a jihar Kano, ita ce NNPP. To NNPP ta zo tana ƙawance da APC a jihar Kano. To kaga kenan a jihar Kano kenan kamar babu adawa, kamar babu hamayya. Ranar zaɓe za a ci kare ba babbaka, za a yi abin da ake so a yi. INEC za ta zama abu guda ɗaya da jam'iyyu, za a yi duk wani abu cikin kwanciyar hankali, babu tashin hankali, babu kai ƙara kotu, babu wani abu. Bola Tinubu a tsarin da ya ɗauko shine nan, ai business, kamar business ya ɗauko harkar siyasar nan, shine cewa Kano, a iyaka Kano ko ya yi lissafi cewa zai samu ƙuri'a ta kai wajen miliyan 5 zuwa 6. To idan ya samu wannan ƙuri'a miliyan 5 zuwa 6, saboda a zaɓen da ya wuce kowa ya gani cewa Tinubu an jinjina ƙuri'ar da ya samu, miliyan 8 ake magana, ita ce ƙaramar ƙuri'a da aka taɓa cin zaɓe a Najeriya da ita. Buhari ya samu ƙuri'a sama da haka, Obasanjo ya samu ƙuri'a sama da haka, Jonathan lokacin da ya mulki da Umaru Musa Yar'adua duk sun samu ƙuri'a wacce ta Tinubu. To shine yanzu shugaban ƙasa Tinubu ya ga cewa ya kamata a yi alliance. Alliance ɗin kuma ba shi a siyasa ake yin alliance ba, ana yin alliance a harkar kamfaninnika. Za a kamfani ABC sun haɗu sun yi merging domin su samu wani abu wanda suke so su yi na biyan buƙata na harkar kasuwancin su. Haka idan ka ɗauka a siyasar duniya ma, za ka ga cewa misali yanzu ka ɗauki Rasha. In ka ɗauki Rasha, kaga Putin ne yake shugabantar Rasha. To amma siyasa ce take ƙarƙashi. In ka ɗauki Zelensky, shugaban ƙasar Ukraine, za ga a duniya za ga akwai wanda suke alliance da Rasha, akwai kuma wanda suke alliance da Zelensky. Haka duk rayuwar duniya take faruwa. Za ga cewa akwai wanda ake ƙawance, misali a harkar business, za ga akwai wanda ake ƙawance, wani suna ƙawance da China, wasu suna ƙawance da America, wasu suna ƙawance, gashi nan kala kala.
Amma shi a wannan ƙawancen na siyasa da ake shirin kullawa a Najeriya ɗin, takamaiman sirrin abin da muke so ka fito mana da shi a matsayinka na jigo a wannan harka, wai Kwankwaso ne yake so ya shiga APC ne yake neman hanyar tsira, ko a'a APC ce take neman Kwankwaso?
Eh, kowa ina neman juna. Abin da yasa na gaya ma haka, za ga cewa ai za ka Kwankwaso ba mutanen jam'iyyar APC kawai yake zama da su ba, ina zama har da wayancan mutanen SDP, mutanen PDP, mutanen Atiku, mutanen shi sa na gaya ma ƙawance ko su ɓangaren Atiku Abubakar da ake ganin shine dan takara jam'iyyar PDP, da wannan sabuwar jam'iyyar da ta fito ta SDP mai farin doki, da shauran jam'iyyu da suke ƙasar nan, da yanzu da ake ganin CPC ma, CPC wanda aka haɗa aka yi maja da ita, jama'ar CPC, ba wai ta jam'iyyar CPC ba, su ma yanzu suna nema za su yi ƙawance da wasu jam'iyyun. To abin da yake faruwa.
Amma dai kuma ana ganin ɓangaren su Atiku da su ɓangaren SDP duk kamar Kwankwaso ba zai samu gurbin shiga a wannan gurin ba, saboda gani suke kamar dama ba ta tasi yake yi ba, ya riga ya je ya ce da magoya bayansa a gurin.
Su ma karan kansu ba wai inda mutane suke tunani za a yi ba ne za a haɗu jam'iyyu su melting, su narke, su zama abu guda ɗaya ba. Wancan ɓangaren da su Atiku da su SDP da su duk shauran wayancan jam'iyyun, ba wai haɗuwa za su yi a su fito da jam'iyya guda ɗaya ba, su ma irin wannan ƙawancen za su yi.
Eh, amma Kwankwaso ya rasa gurbi ne a gurin su yanzu?
kuma ƙawancen nan Ba rasa gurbi yake ba, su ma ana ta negotiating da su. Ai shi ƙawance kowa yana duba me advantage ɗina idan na shiga wancan ƙawancen, me rashin advantage ɗina idan na fita daga cikin wancan ƙawancen. Allah ne ya san me zai faru gobe, amma ni daman na sha faɗa cewa dole shi inda aka ɗauko wannan yanayin siyasa na Najeriya a yanzu, ba magana ce shi Shi Bola Tinubu tsohon ɗan siyasa ne, ya san me ake kira siyasa. Kuma idan ka ɗauki a tarihi, shi ƙawance alliance ɗin nan ne, kamar yadda na gaya ma, za a iya yin sa domin shi Bola Tinubu ya ga duk yadda zai ya ci jihar Kano. Idan ya ci jihar Kano kuma, ya samu kusan rabin kuri'a a Najeriya, wanda kamar shi
Amma me yasa ka ki yarda da cewa Kwankwaso ne yake fafutukar gudun tsira, yake neman hanyar da zai iya samun madogara, tunda yanzu ana ganin
To, shine nake gaya ma, Isa dan uwa ne, yanzu aka zo aka ce Bola Tinubu bai ci jihar Kano ba, kana ga me kake tunani? A wancan karan da aka yi zaɓe bai ci jihar Lagos ba. Ga Port Harcourt, in ka kalli yanzu Port Harcourt, ga wanda ake kira Wike, in ka kalli ko yanzu a yanzu ƙawance ake, dan PDP ne amma ina ƙawance da jam'iyyar APC har ya samu minista. Kamar yadda na gaya ma cewa ƙawancen nan ana yin sa ne domin a samu ƙuri'a, a samu yawan ƙuri'a.
To amma anya bai haɗa taura biyu, Bahaushe ya ce ba ta taunuwa. Ka ce nan ana tattaunawa tsakaninsa da ɓangaren shugaban ƙasa Tinubu. Sannan ka ce kuma tattaunawa ma tana ci gaba da faruwa tsakaninsa da ɓangaren SDP da Sati.
Eh, to ai shi ne Shi ne yake gaya ma ƙawancen da ake so a yi kenan.
Wanne talaka zai ɗauka kenan?
Ƙawance ina iya kasancewa kai za ka tsaya ka duba ka ga cewa meye idan ka shiga can, me zai iya ƙara, me zai iya kawo ma a jam'iyyance.
Mece ce ribarka?
Mece ce ribarka? Idan ka shiga can, me ribarka? Ko me abin ne, dan lissafi ne. Yanzu Kwankwaso ina nan ina ta lissafin sa, na san kuma in Allah da zai kai mutanen jihar Kano ga gaci. Jihar Kano nan tamu mun daɗe muna ba da ƙuri'a. Duk wanda yake shugaban ƙasa a Najeriya, da kan Obasanjo to date, duk wanda suke cin ƙuri'a da jihar Kano suke samun ƙuri'a mai rinjaye. Babu inda take ba da block vote, ƙuri'a a dunkule, kamar jihar Kano duk faɗin Najeriya. To yasa kaga dole shi shugaban ƙasa ya ga cewa hankalinsa ya karkato jihar Kano, ya ga yadda zai yi da duk wata mai yiwuwa yadda za a ga cewa jihar Kano ta zama abu ɗaya domin su bashi wannan ƙuri'ar. Kada no
Ko da wannan lissafin ya tabbata, ina ka ajiye masu zargin cewa Kwankwaso ɗin ba wai makomar wani yake dubawa ba, illa buƙatar ƙashin kansa?
Eh, ba makomar al'ummar jihar Kano, kamar yadda na gaya ma, ike nema. Jihar Kano nan dai muna nan a Northwest, kowa ya sani cewa Kaduna sun yi mataimakin shugaban ƙasa, Katsina sun yi shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua, kuma sun ƙara yin General Buhari ya zo ya mutane sau biyu jihar Katsina suna samun shugaban ƙasa. Amma mu nan Kano, rashin wannan haɗin kan ne kamar yake janyo mana ba ma samun irin wannan tagomashi a siyasar ƙasa. To amma idan Allah ya sa yanzu aka zo aka haɗe, ko kuma aka zo aka yi wannan ƙawance, bi iznillahi akwai abin da ake kira pre-election alliance. Shi ne na pre-election alliance, shi ne nan alliance ne wanda ake za a zauna Kafin zaɓe, a ce to idan an zo za a shiga zaɓe, APC za ta ba da ɗan takarar shugaban ƙasa.
kafin zaɓe.
Sannan misali za a iya cewa NNPP, a ce Injiniya Dr. Rabi'u Musa daga NNPP, mai littafi, shi kuma ya zama vice president.
Wai har yanzu kuna da mai littafin nan ne? An ce fa ta rushe babu.
Mai littafi bata rushe ba. Kar ka sauka, ba na so mu sauka daga wannan layin. NNPP idan ka ɗauka cewa za su iya alliance da Kwankwaso, cewa za a baka minista kamar guda biyar, za ka zama vice president na shugaban ƙasa, amma muna so mu alliance ne, kuma bai zama dole sai shi jagoran Kwankwasiya ya koma APC ba. Bara mu baka wani ɗan ƙaramin tarihi. A 1999, lokacin da aka fara wannan demokuraɗiyya wacce muke ciki yanzu, za ka ga cewa a 99 ɗin nan babu jam'iyya ta adawa babba kamar jam'iyyar APP. To kuma jam'iyyar APP lokacin Umar Shinkafi shi yake jagorantar ta, amma ita kaɗai ba ta da, sai da suka yi alliance da jam'iyyar AD, wato Olu Falae ya fito ɗan takarar shugaban ƙasa, amma ina cikin jam'iyyarsa ta AD. Sannan kuma wanda ya fito a matsayin ɗan takara na mataimakin shugaban ƙasa shine Umar Shinkafi, shi kuma daga jam'iyyar APP. To kaga wannan ya nuna ma cewa kowa ina cikin jam'iyyarsa, amma gashi an yi alliance, ko ba haka bane? To sannan kuma bayan wannan kuma za ga an yi alƙawarruka a ƙasa ko a rubuce, an yi agreement abubuwa cewa idan an ci zaɓen, da Olu Falae daga jam'iyyar AD da Umar Shinkafi daga jam'iyyar APP sun samu wannan tiket ɗin kuma sun ci zaɓen su, sun kada Obasanjo a wancan lokacin, da abin da za a yi wata ga an biya Umar Shinkafi ministoci da yawa, Su kuma AD su ma su ɗauki wani ɓangare daga cikin tsarin gwamnati ko kuma tafikar da gwamnati da za a yi. To, abin da yake faruwa kenan. Wannan ba yanzu aka fara ba, mutane dan suna da mantuwa ne. Ba wai ana magana cewa Kwankwaso zai fita daga jam'iyyarsa ta NNPP ya koma jam'iyyar APC ba. A ba haka abin yake faruwa ba.
To ba zai fita ba kenan dai.
Bai zama ya dole ya fita ba. Zai iya zamansa a cikin jam'iyyarsa ta NNPP, kuma duk abin da ake buƙata na alliance za a yi, kuma za ka ga an ci zaɓe.
Kamar yadda aka ringa zargin a baya ma, irin wannan alliance ɗin ne shi yasa yake janyewa Atiku aka daddatsa ƙuri'un talakawan arewa.
Ba kin janyewa Atiku ya ba. Kowa ya san abin da ya faru a jam'iyyar PDP. Mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da shi da Peter Obi da shi kansa Atiku Abubakar, duka bayan sun zo da su aka yi jam'iyyar APC, an yi merger, aka bata musu a jam'iyyar merger, wanda Buhari kasa kawai reconciling ɗin Kano ya yi a jihar Kano, ya kasa shirya tsakanin Kwankwaso da Ganduje da kuma wasu factor su ma wanda su Atiku ya sa suka bar jam'iyyar APC suka koma jam'iyyar su ta da, wato ita ce jam'iyyar NNPP da suna a jam'iyyar PDP. Jam'iyyar PDP kowa ya ga abin da ya faru tsakanin Atiku da Wike. Tsakanin Atiku da Wike, Wike yana so a yi nominating ɗinsa a matsayin vice president, a biya gagara. Yanzu kuma kaga ita PDP tana kwasa kashinta a ƙasa, a hannu kai za a ce, tunda kaga yanzu Wike ya yi alliance. Fushin da ya yi na cewa PDP ba ta recognizing ɗinsa ba a matsayinsa na a bashi taimakin running mate na Atiku, shine ya janyo cewa Wike shi kuma ya ƙyale jam'iyyar PDP, ko kuma ina cikin jam'iyyar PDP amma ya alliance da shi shugaban ƙasa na yanzu Bola Tinubu.
Sai ya ringa yi mata zagon ƙasa.
Ba zagon ƙasa yake mata ba, ina yi ne domin kare shi ma interest ɗinsa da kuma na al'ummarsa.
To, ka yadda dai buƙatar ƙashin kai ita ce take jagorantar sa kenan wajen yanke irin wannan hukunci?
Ba buƙata ce, ina gaya ma kullum ta akwai buƙata siyasa daman ai kasuwar buƙata ce, akwai buƙata ta kai, akwai kuma buƙata ta ƙasa da kuma al'umma. To, in ka duba a siyasa, ba wai wani abu ne mai raɗaɗi ba ko wani abu ne da jama'a za a zo ana cece ku ce ko a ce Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso zai fita daga APC, mutuncinsa zai zube, zai fita daga NNPP zai koma APC. Ba haka tsarin tafiya yake ba. Tsarin tafiyar, kamar yadda na gaya ma, ƙawance ne nan, kuma ƙawance za ka iya yin sa da kowa, kuma kamar yadda na gaya ma cewa
Kenan duk masu tunanin cewar dai Kwankwaso zai fita sun yi kuskure.
Ba Sun yi kuskure, ba magana fita ba ce. Su ma wanda suka fita, ina gaya ma masu shirin, ina mamakin wasu 'yan siyasa a jihar Kano, gayi sun daɗe a cikin siyasa amma sun kasa gane yadda siyasa take.
A'a, za mu zo kan jihar Kano dama, amma mu ci gaba da kallon siyasar sama. Jam'iyyar APC nan da kake tunanin cewar za a iya yin ƙawance tsakaninta da shi madugun Kwankwaso. A baya babu irin tofin alatsi nan da bai mata ba. Ya faɗi maganganu marasa daɗi a kanta da shugaban ƙasar da shugabannin jam'iyyar APC. Kai har sai da ya ce duk wanda ma zai ƙara tunanin jam'iyyar APC ko ya zaɓe ta ma, to yana da ciwon hauka tubaran. Ta yaya mai irin wannan tunani ko lafazi ga wannan jam'iyya zai zo kuma yau a ce ya yi ƙawance da ita?
Kamar yadda nake gaya ma, kowa ya san abubuwan da suke faruwa a jihar Kano, kowa ya san tsarin da shi wannan shugaban ƙasar ya zo da shi na wannan karan. Wannan yanayi na shi Bola Tinubu a matsayinsa na grassroots ɗan siyasa, tsohon rooted akan harkar siyasa, tunda aka fara siyasa nan ta dimokuraɗiyya ba a samu cikakken ɗan siyasa wanda ba military ba, ba kowa ba kamar shi wannan Bola Tinubu. Abin da yake so ya kawo tsari a Najeriya, tsari ne yake so ya kawo a yanzu ma banda ma jam'iyyar NNPP ta Kwankwaso. Shi kansa Bola Tinubu da jam'iyyar APC ba su kaɗai take so sai wannan alliance ɗin da su ba. Za ta yi alliance da wasu NPDP, za ta yi alliance da shauran jam'iyyu. Muna jam'iyyu sun fi 30 a Najeriya. Za ta iya kiran wayannan jam'iyyu su zauna a yi shi ma irin wannan magana da nake gaya ma, ƙawancen shine magana alliance. Amma ba magana ce kuma alliance ɗin nan ba wai dole sai mutane sun dawo jam'iyyar APC ba. Mutane duk hashashen da suke yi na cewa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso zai koma APC, duk ba haka ba ne. Magana ce ta ake ta yin maganganu, ake ta zama a tebur, ake ta ganin yiwuwar ya za a yi wannan ƙawancen. Idan an yi ƙawance APC, misali ka ɗauko jihar Kano, za ka ce in an zo an yi ƙawance a APC a jihar Kano, to ya za a yi da gwamnatin jihar Kano? Za ka iya cewa misali a Kano muna da ayi gwamna ko muna da mataimakin gwamna. Za a iya cewa to a wannan arrangement ɗin Ita NNPP mai mulki ta ɗauki gwamna, ita kuma jam'iyyar APC a bata pre election alliance kenan. Ita APC za a bata mataimakin gwamna. Za ka yi ɗauka ka ce misali a Kano muna da sanatoci guda nawa? Muna da sanatoci guda uku. To za ka iya cewa to a cikin sanatocin nan guda uku, ita shi Madugu ko kuma jam'iyyar NNPP za ta ɗauki sanatoci guda biyu. Ita kuma jam'iyyar APC wacce za a taimaka mata za ta iya ɗaukar misali Eh, ita za a taimakawa jihar Kano.
Ita za a taimakawa ma?
A dai jihar Kano ita za a taimakawa. Za ta ɗauki misali kamar sanata guda ɗaya. Haka idan ka ɗauka muna da rep, 'yan majalisun tarayya guda 24. A cikin 24 nan za a iya cewa shi ma a raba gida uku. Kwankwaso ya ɗau kaso biyu, ita kuma jam'iyyar APC a ban mata kaso ɗaya. To wannan shine na irin such of kind of arrangement da na shine yake gana pre-election alliance kenan. A zauna a yi wannan abubuwan a tebur, ba abu ne na gaggawa ba, ba abu ne na yanzu ba, ba abu ne na gobe ba. Allah ne san me zai faru a tattaunawar.
Amma Barista Jamilu Hassan, kwanakin baya a cikin tattaunawa da muka da kai ka taɓa faɗin cewar ko ina ta faɗi ga shi jagoran ku Kwankwaso sha ne. Ma'ana in ma Tinubu ne ya ja shi, shine da riba. In ma su Atiku ne suka ja shi, shine da riba. To amma yanzu kuma sai ake ganin cewar su Atiku ba zai samu gurbi a gurinsa ba, haka ma mabiya jam'iyyar waɗannan sababbi da suka shiga SDP. Idan Tinubu yau bai kulla alaka da shi ta fuskar wannan kawance ba, shikenan Kwankwaso yanzu ya rasa makoma a siyasa kenan.
A Kwankwaso ko shine mai makoma, kamar yadda na gaya ma wannan haɗe-haɗen da an na gaya ma shine na abin da shugaban ƙasa ya gano. Ya ga cewa su Atiku da su 'yan Rufa'i da wasu da yawa gungun jama'a na 'yan arewa suna ƙoƙarin su haɗa kai su domin su yaƙe shi, suna ta alliance su ma. Ai ka duba yanzu Atiku, in tambaye ka dan uwa, a wace jam'iyya yake? Ina cikin jam'iyyarsa ta PDP ai ko? Idan ka ɗauka Peter Obi, a wace jam'iyya yake a yanzu? Ina cikin jam'iyyarsa ta Labour Party. Idan ka ɗauki su Nasiru El Rufa'i, suna wace jam'iyya? Suna jam'iyyar SDP. Ba wani ne zai shiga cikin wata jam'iyya ba, a magana ce ake ta alliance. Kuma shi shugaban ƙasa ya san mahimmancin jihar Kano, ya san mahimmancin Rivers, an yi sa ya farraka.
Ai ana ganin akwai waɗanda suke da muhimmancin da za su iya bashi abin da yake so ko da babu Kwankwaso.
A'a, ba zai yi ba. Ai Isaka dan uwa, kowa ya tabbata cewa Kano ta Kwankwasa ce tun da aka fara zaɓe. Kamar yadda na gaya ma, ba kowa ina ƙasa ya kada kowa a jihar Kano shi kaɗai. To kuma duk an yi abin nan ba sau ɗaya ba, an yi ba sau biyu ba, an yi ya ci zaɓe a jihar Kano. Kwankwasiya ta ci zaɓe, an tafi inconclusive, kowa ya san Kwankwasiya ce ta ci zaɓe. An zo wannan zaɓen da ya wuce shi ma 2023 ake cewa ko, shi ma nan kowa ya gani Kwankwasa yana ƙasa ya kada gwamnati gaba ɗaya. To wannan ita take nuna cewa jihar Kano an yi abu ba sau ɗaya ba, sau biyu ba, sau uku ba, ba sau huɗu ba, sau biyar ba, Kwankwasa shi yake lashe zaɓe a jihar Kano. To wannan ita tabbatarwa cewa Kwankwasa jagora ne a jihar Kano, dai dole a ƙyale Kwankwasa a bammar jihar Kano ta sace. Abin da nake so in nuna ma shine na cewa Isaka, idan ka kalli yadda siyasar ta ɗauko a wannan yanayi, Bola Tinubu di matuƙar yadda zai yi domin ya ga cewa Kano State ta bashi ƙuri'a mai ƙarfi, wanda kamar yadda na gaya ma, ƙuri'ar jihar Kano tana iya bawa Tinubu zunzurutun ƙuri'ar da zai ci zaɓe. Kuma ba zai iya samun wannan ƙuri'ar ba. Ya auna, an yi lissafi, duk yadda za a kawo lissafi, babu wani wanda zai zo ya kawo rigima a jihar Kano da zai sa a shiga state of emergency. Babu wanda ya sa jihar Kano a zo a yi mata irin karfa karfar da aka yi wa Rivers. To amma daman target ɗin Tinubu idan ka kalla shine nan, target ɗinsa Port Harcourt a ɓangaren North, a ɓangaren South South. Target ɗin Tinubu a ɓangaren Arewa ita ce jihar Kano. Saboda wayannan, kamar yadda na gaya ma, jihar Kano kaɗai za ta iya bawa, idan dai an samu wannan alliance ɗin, za ta iya baiwa Tinubu ƙuri'a wajen miliyan 5 zuwa 6.
Idan ba a samu wannan kawancen ba fa?
Ba zai iya samun ba, ta idda za a yi Tinubu ya samu wannan ƙuri'ar.
Eh, amma dai zai samu kuma ƙuri'un da za su biya buƙata ya ƙara cin zaɓe.
Ba shine na gaya ma, ai a zaɓen da ya wuce ba su mai girma tsohon gwamna ya riƙe ba, shugaban jam'iyya na yanzu, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ƙuri'a nawa ya samu a jihar Kano? Kuma in aka tafi haka ma
Amma sai ake ga da ƙuri'un dai na jihar Kano kuma ya iya cin zaɓen da yawa.
Kuma in aka tafi a haka, Isaka, idan aka tafi a haka, abin da ya faru Wancan zaɓen shi zai ƙara faruwa, ko kuma ma abin da yanzu jam'iyyar NNPP za ta kasara jam'iyyar APC a jihar Kano, za ta yi mata kayi ne na fitar hankali. Bai zama dole ƙuri'ar da Tinubu ya samu a wancan karan a wannan karan ya same ta a jihar Kano ba. Dalili shine nan, kowa yanzu a jihar Kano ya ga inda mai girma gwamnan jihar Kano yake inganta jihar Kano. Kano ta dawo sabuwa fil. Inda ka san Kano a baya, ka je ka ga fitilu da azumi, jama'a kowa ina yawo, ka je ka ga ayyuka, titina, komai gashi na abubuwa na infrastructures da abubuwa na gina ɗan adam. Ka duba 'yan fansho da shauransu, na abubuwa da ake yi na ba da tallafi 'yan makaranta da shauransu. To wannan ta jawo cewa jama'a suna gani a ƙasa. Ba wannan ƙuri'a ce wacce Abba ya riga ya gama samun ta a wajen al'umma, saboda suna gani, suna ji, suna taɓawa, suna hawa
Amma ana ganin kamar ku masu bawa gwamnati kariya ko Kwankwasiya kariya, ku kuke ganin kamar abubuwa suna tafiya daidai a Kano. Akwai da yawa waɗanda suke ganin cewa abubuwa ba sa tafiya daidai, amma ki barin gwamnan ya mulkin sa yadda ya kamata.
A gwamna ina mulkin sa, wannan ai tsohon zance ne kuma an daina shi ma. Gwamna ina aiki kafaɗa da kafaɗa kuma a ƙarƙashin shawara ta mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, shugabansa kuma jagoransa.
Shawara kawai yake bayarwa?
Ina ba da shawara sosai kuma tana amfani, saboda yanzu ka duba jihar Kano gashi nan, kamar yadda na gaya ma, ba sai na ta repeating ba, wannan kowa ya ga abin da yake faruwa jihar Kano.
Wannan shi yake baku haske da tunanin cewa har yanzu kuna da mabiya da za su iya baku ruwan ƙuri'u irin baya?
Wannan shi yake bada haske. Wannan shi yake bada haske, shi yake bada haske. In aka tafi a haka, tabbas in aka zo 2027, Kwankwaso jihar Kano a cikin kaso kuri'a, in za a yi kuri'ar jihar Kano kaso 100, zai samu kusan 85 ko 90.
Amma ana ganin gwamnatin da ya kafa din ta yi wa al'umma laifi, ta rushe wa 'yan kasuwa ginshiƙin kasuwanci su da yawa. Ana ganin wannan zai iya rage muku yawan ƙuri'un fa da kuke tunanin kun samu a baya.
A wannan babu, ina tabbatar ma isa ka dan wara wannan ai zance an riga an gama shi. Mutane ma har sun waye, sun gane cewa waye mai gaskiya, waye mara gaskiya. Su 'yan kasuwa su yi kasuwancin su, ba 'yan siyasa ba ne. In kuma za su yi siyasa, kamar yadda mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso yake cewa, su shigo su yi siyasa. Amma dai na gaya ma talakawa a jihar Kano, when it has been proven, an tabbatar babu wani mai talakawa mai zunzurutun mabiya da masu kuri'a irin kamar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan muna sauka da kan layin abin da ya kawo ni. Abin da ya kawo ni shine ina so tabbatarwa da jama'a na jihar Kano, musamman 'ya'yan Kwankwasiya, da su kwantar da hankalinsu cewa ba wai ana nufin cewa magana ce yanzu shi Tinubu ya fito da sabuwar tsarin siyasa a ƙasa. Siyasar da yake so ya yi a 2027, ina so ya yi playing wannan siyasar ta cewa ina so yi ƙawance. Baya ba zai kula da cewa kai a wace jam'iyya kake ba, a NNPP kake, a PDP kake, a Gwamnatin haɗin kan ƙasa.
Gwamnatin haɗin kan ƙasa dai a taƙaice.
Kuma kar kai mamaki a cikin wannan tsarin ma, ko da 'yan PDP da 'yan Labour Party ɗin da 'yan Atikun da 'yan wanda ba Atikun ba da 'yan Kwankwasiyar, duka ga an zuba su a cikin zubin tsarin.
Kenan kuna goyon bayan a tafiyar da tsarin siyasar Najeriya a tsari na irin babu hamayya, kawai sai dai a riƙa yi
Yauwa, tsari ne da ake so a kawo na kamar irin tsari babu hamayya, amma kuma kowa ina cikin tsarin. Ba wai Yauwa, kowa ina cikin jam'iyyarsa, amma kuma za a zo a yi tafi da gwamnati da yawun kowa.
Kowa yana cikin jam'iyyarsa.
In ka duba a farkon
To amma wannan shine ake ganin kuma illa ce babba, saboda gwamnati za ta riƙa yin abin da ta ga dama, ba wanda zai kalubalance ta.
A kalubalanta gwamnati ko a cikin gida, in ka ga wani yayi ba daidai ba, ai ka za ka iya gaya masa ka cewa ba daidai ba. Siyasa ba haka take ba. Yanzu a cikin APC ai akwai wanda mutane da yawa suna kalubalantar wannan gwamnatin ta Tinubu kuma suna cikin jam'iyya. Wannan baya nuna cewa shi hamayya da adawa, ka yi abu dai mai kyau shi ake so a siyasa. In kai abu mai kyau, mutane za su gani, za kuma su baka ƙara baka mandate na ka ci gaba, ko kuma su yarda da kai a cikin harkar tsarin demokuraɗiyya ko harkar siyasa ko harkar shugabanci ko tsarin tafikar da gwamnati.
To baka bani ansa tambayar da na yi maka ɗazu ba.
Na'am.
Barista. Shi Kwankwaso da ya gama yi wa jam'iyyar APC tofin alatsi ne, yanzu da wannan irin zai kalli magoya baya ya ce zan yi kawance da su?
Ban gane me kake nufi ba.
Eh, ai ya kukushe jam'iyyar APC a baya.
Shi ne nan, ai ba kushewa yake mata abin nan ba, kushewa yake mata na Ba na ba ja shi a jiki ba, kushewa na yake mata na aiki.
Saboda ba a ja shi a jiki ba?
Kullum ina cewa wannan kamar yadda nake ma hamayya ce. Hamayya yanzu misali Tinubu, mu a jihar Kano an zo ana maganar sarakuna guda biyu a jihar Kano.
Kwankwaso yana magana, to wannan ita ce nan tofin alatsi ne, ko kuwa a'a, an zo yanzu jihar Kano an kasa zama lafiya tsakanin ɓangaren, an kasa zama lafiya, ana so a kawo mana mu ma a ce wai za a yi mana irin tsari na state of emergency irin da aka yi a Port Harcourt. Magana da ko duk abin da Kwankwaso yake faɗa ai hamayya ce, ko kuma wanda aiki yanzu Tinubu ya kawo mana a jihar Kano. Ai abubuwan da su mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso suke so su abin nan ba wai tofin alatsi ne bane. Kamar yadda na gaya ma jama'a, jam'iyya fa, Isaka, platform ce, ba wani abu bane da mutane suke ɗauka kamar addini. Platform ce ake shiga domin a samu wani abu ko kuma a tsaya takara a cikinta.
To yanzu ita jam'iyyar APC ta gyara kenan, shi isa Kwankwaso zai yi ƙawance da ita?
Ba magana gyara ba ne wannan, irin kamar so direct question ce wacce misali ai babu wanda yake perfect 100%. Amma ina gaya ma ne, muna yin magana ne ta demokradiyya, ta siyasa. Ya tsarin siyasa yake tafiya a duk duniya. Na kawo ma misali, ni ba na son ina magana a ce ina ta repeating abu guda ɗaya. Magana ce kamar yadda na gaya ma, alliance duk duniya kowa ina ga cewa me, misali yanzu jihar Kano.
Amma kuma ana yin sa tsakanin masu manufa iri ɗaya.
Kamar yanzu misali yanzu kamar misali aka ce yanzu a jihar Kano aka ce an yi alliance da jihar Kano ko an yi alliance da mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso a jihar Kano. Misali yanzu jihar Kano ta rabauta da mataimakin shugaban ƙasa da ministoci guda kamar biyar ko 10 da abubuwa da yawa na ma'aikatu, da wannan ci gaba ne ga jihar Kano ko ba ci gaba ne? Da Allah ma tambaya.
Idan wai an yi a wancan abin da
In an yi kawancan, abin da za a samu, kaga ai ci gaba ne ga al'ummar jihar Kano ko? To abin da nake so in nuna ma kenan, ba wai zunzurutun ka daina kallon adawa adawa da suwaye suka yi jam'iyyar APC a baya, da su aka haɗa aka yi jam'iyyar APC. Akwai Atiku a ciki, akwai Kwankwaso a ciki, duk da su aka yi. Amma magana ce ake gaya ma siyasa da ake cewa interest ce, kuma permanent interest, ba wai magana ce me interest ɗin mu jihar Kano. Abin da shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yake kullun dubawa kenan. Idan an zo an yi yau, ba wai magana kai kana ɗaukar yauwa
zo kawancan, za a samu wannan sai ta sa ya miƙa wuya ya kai.
Yauwa, idan aka cewa wannan alliance ɗin, wannan kawancen zai kawo wa jihar Kano ci gaba da tagomashi, kuma jihar Kano ta zauna lafiya, jama'a su samu walwala, a ci gaba da kasuwanci inda ya kamata a jihar Kano, ai ina ga ba wani abu ne wanda yake za a ce abu ne mara kyau ba, ko kuma cewa da ka ce APC ta yi kaza. Ai ba APC ke suka ba, waya jam'iyyar APC? Ai ana sukar gwamnati ne, ana adawa ne da hamayya da gwamnati.
Da mulkin da ake.
Da mulkin kuma da ake yi, wanda kuma dan jam'iyya ma wanda yake cikin ta ma zai iya yi in ya ga ana yin abubuwan da ba daidai ba. Wannan shine abin da yake faruwa.
Sai ya kasance a yanzu halin da ake ciki, akwai waɗanda tun a nan jihar Kano wakilan majalisar dokoki ta ƙasa ne da suka yi wa Kwankwason tawaye, suka ajiye jar hula. Daga cikinsu ma a baya bayan nan akwai sanatan Kano ta Kudu na yankin ka, Kawu Sumaila, da ya yi masa ma riga malam masallaci zamu iya cewa, ko kuma ya riga shi shiga cikin jam'iyyar APC tun kafin wannan ƙawance da kake tunanin za su kula da APC.
Yauwa, to ai
Wannan anya baka ganin zai iya zama ƙalubale ne ga kawancen ma, ko da akwai yiwuwar kulluwarsa?
Yanzu akan Kawu Sumaila ko Kabiru Rum sai a kasa yin ƙawance?
To ai tunda su ne jigajigai a kanan, kamar wai za su toshe ƙofa.
Ba yadda za su zama jigajigai a jihar Kano. Kowa yana kallo, Kawu Sumaila sun yi takara da Kabiru Gaya, Kabiru Gaya ya kada shi.
Ya kada shi ko an murɗe mar?
Ya kada shi a zaɓe. To Kawu Sumaila, abubuwan da suke yi a jam'iyyar ko kuma abubuwa da suke so su koma jam'iyyar APC, kuma na tabbatar daman kamar yadda na gaya ma a baya, wancan faction ɗin da suka je suka ɗauko Inyamuri suka ƙyale ɗan jihar Kano, ya tabbatar cewa jama'a suna kallon su, tarihi zai maimaita kansa kuma za a sa su a cikin tarihi.
Wannan Inyamuri?
Mutane ne sun ɗauko yanzu kamar Inyamuri a jam'iyyar NNPP bai kwandon gwari, kamar Inyamuri, a maimakon su ci gaba da biyayya da tafiya da shi ɗan uwansu musulmi ɗan arewa, shugabansu, jagoransu, Injiniya Rabi'u Kwankwaso, sun kwammace su ɗauko wani can.
Amma ba Jamilu Hassan,
Inyamuri. Ya bana so na ɗauko, ai bana so in na ɗauko magana ka dinga ƙyale ni ina gamawa. Ba magana za mu dinga yi kamar question and answer ba. Idan tambaya ta kai kuma nake baka amsa. Idan ka ɗauko shi Kawu Sumaila da wannan abubuwan da suke so Su yi ko kuma suke so su koma jam'iyyar APC. Da ya jam'iyyar APC suke, me yasa suka fita suka koma jam'iyyar NNPP? To ina tabbatar ma alkadarinsu ne ya ƙare. Jama'a suna kallon su, suna kallon me suke yi, suna kuma kamar yadda na gaya ma, nan gaba kaɗan, saura kaɗan, za su zama tarihi a jihar Kano a siyasa. Abin da yasa na gaya ma haka, yanzu idan sun koma APC, APC nan fa a cike take. Kuma bayan a cike take, suna da magoya bayan su, suna da wanda suka mara bayan. Misali yanzu bara mu baka misali, idan ya koma APC, ai akwai ɗan takarar gwamna, akwai ɗan takarar mataimakin gwamna, akwai Gawuna, akwai Murtala. Idan ya koma APC, ina tunanin shi ɗan takara zai samu takara a Bagas a Kano ta Kudu. Ai akwai wanda ya takarar sanata a Kano ta Kudu, Kabiru Gaya. Kuma Kabiru Gayan nan, in kai mamaki, kar kai mamaki, nan ba da daɗewa ba zai iya dawowa wajen Kwankwaso, ya dawo shi kuma jam'iyyar NNPP, kuma a bashi takara, kuma ya zo ya ƙara kada Kawu Sumaila. To ba haka tsarin siyasa yake ba. Mutane ne nake gaya ma, jama'ar jihar Kano sun gane cewa mutane ne, mutane wanda ba san ba su da alƙibla, ba sa iya zama a waje ɗaya.
Su Sanata Kawu?
Su Kawu Sumaila. Ina tabbatar ma a Kano ta Kudu, idan za a zo a zuba zaɓe a yanzu, Kawu Sumaila ba zai ci zaɓe ba, saboda ya yi butulci, ya bar jam'iyyar da ta zaɓe shi, ya bi al'ummar da suka zaɓe shi. Yanzu kuma yana so ya ƙara tsallakawa, ina ta cross carpeting, ya tsallaka nan, ya tsallaka can.
Amma faɗa a baya ba wata
wannan zai janyo masa Wannan zai janyo masa a lalacewa da taɓewa a siyasa. Jama'a fa yanzu a jihar Kano abin da suke cewa akan Kawu Sumaila yanzu sun zama da shi da Kabiru magana ake yan crypto. Daidai suke da wanda suke irin mining ɗin nan. Kai ta mining, kai ta mining, kana tunanin zaka samu kuɗi, kai kana tara, kana haƙa ne, kamar mai haƙar rijiya ne.
Yan mining ne na siyasa kake?
Yan mining ne na siyasa da yan crypto na siyasa. Kuma za su kwashi kashin su a hannu wannan karan. Kuma kamar yadda na gaya ma cewa yanzu ka ɗauko yankin Rano Kibiya Bunkure, a yankin Rano Kibiya Bunkure akwai 'ya'yan jam'iyyar APC wanda suna cikinta, ba su gudu ba, ba su batta ba, sun yi takara a cikinta. Akwai Zannan Rano, shi da ɗan takarar rep, akwai sun yi adawa da Kabiru, akwai irin mutane suka masu jewaye da shauransu. Kana gani idan ya shigo cikin jam'iyyar APC shikenan sai su ƙyale shi, mai guri ya zo kenan, mai tabarma ya naɗe? Ai abin da ba zai yi ba ne.
Ina gaya ma shi ma
shigar su, idan ya shiga, suka shiga APC, a nan ma lalacewar siyasar, rashin sanin lissafin siyasar su a nan take. Saboda me? Idan suka koma jam'iyyar APC, kamar yadda na gaya ma, an za a zo a alliance ɗin nan, misalin aka ce kamar yanzu Kano an ba wa gwamnati mai ci za ta ɗibi sanatoci guda biyu a cikin sanatoci guda uku. Kaga Barau da Kano ta Arewa zai ci gaba da sanatarsa a Kano ta Arewa, Abba Gida Gida zai ci gaba da gwamnansa, ka gane? To kaga shauran kujeru A'a, shauran kujeru da muke da su guda biyu na Senate, Kano Central da Kano South, kaga wannan ta Kwankwasa ce.
ci gaba da sanatansa?
Duk wanda Kwankwasa ya tsayar a wannan wajen a Kano Central da Kano South, babu kamar ya ci zaɓe ne. Abin da zai faru kenan. To a nan kuma a wannan lokacin kuma, to shi zuwan Kawu Sumaila a yau ɗin nan shi zai sa kuma su kuma 'yan cikin 'ya'yan jam'iyyar APC su haƙura da wannan kujerar ta su bawa Kawu Sumaila.
Ce mai laye kiyaye mai zamani.
Wanda zamani suke da shi? Ina gaya ma, ai ba su da wani zamani, ba sa cin zaɓe. Kawu Sumaila sau shekarar sa nawa a ƙasa, amma da ya shigo Kwankwasiya ai ya ci zaɓe, kuma ya tabbatar shi da kansa yake faɗa. Shi da kansa Kawu Sumaila, shi da Kawu Sumaila, shi da kansa Kawu Sumaila a kamfen yake faɗa, yake cewa in ba ni ba Kabiru Alhassan Rurum ba duk kowa a jihar Kano, Kwankwasa ya haɗa mu ya ci zaɓe. To ina tabbatar ma cewa magana su Kawu magana ce wanda ni ina tausaya masa a matsayinsa wanda nake ganin da kamar ɗan almajiri ne, ya ɗan san wani abu a cikin harkar addini. To amma sai yake bin ruɗani na wasu wanda ina ga ko ba su je makaranta ba, ko da suka je makaranta ana challenging ɗinsu akan harkar makarantar tasu, sun yi nema makaranta ko ba su yi ba, kuma yanzu wai a ce su suke juya shi. Amma ina mai tabbatar ma babu kuskuren da su Kawu Sumaila za su yi irin su koma jam'iyyar APC. Ni sun san meye jam'iyyar APC.
Ai aikin gama ya gama.
Sun san meye jam'iyyar APC, Sun san wahalarta, sun san mutanen cikinta, kuma mutanen ne har yanzu ba su canja ba. Kuma idan sun koma, wataran zaka ce Isaka ɗan uwa Rano, dama na zo nan gidan rediyon na gaya ma cewa idan sun koma za ka ga me zai faru da su. Takara ce duk duniya ba wanda ya sai baka takara a yanzu. Ba kuma wanda ya sai zo ya zauna da Kawu Sumaila a faɗin Najeriya.
Duk da shi Kwankwason bai kulla ƙawance
Ba wanda ya sai zo ya ce wai Kawu Sumaila wai shi ma sai an zauna da shi an yi ƙawance, ko Kabiru Alhassan Matsayinsu bai kai a zauna ce za a yi wani ƙawance.
A matsayin su bai kai ba?
To don kana wakiltar wani yanki guda ko lokacin gamman guda ɗaya, biyu, uku, shine za zuwa zauna a yi ƙawance da kai? Ai ƙawance ana yin ta ne a sama, ana yin ta ne da jagorori. Su kuma jagororin waye? Jagoran su ina can Inyamuri ne wanda yake kudu, shine nan jagoran su.
Barista tambaya nake so in yi a wannan gaba.
In ma za a yi ƙawance da shi za a yi ƙawance.
Kana maganar wannan jagoran nasu Inyamuri, wanda da bazarsa shi kansa jagoran naku Kwankwaso yayi rawa lokacin da aka baku jam'iyyar, kuma da mai kwandon kayan marmarin kuka ci zaɓe, kuma shine certificate ɗin da aka baku shaidar cewar kun ci zaɓe da shi. A yanzu kuma za a iya fasara ku a cewar butulci kuka wa shi wancan Inyamuri kenan?
Ba butulci. Su waye suka kafa jam'iyyar? Su waye aka zo aka haɗa kai merger? Kowa ne wanda aka haɗa kai merger APC yanzu suke cikin APC.
Da kuka rasa
Na gaya ma yanzu da Atiku da Kwankwaso, duk da su aka yi APC merger ko?
Mm.
Amma yanzu suna cikin ta. Wannan ka ƙyale tsarin jam'iyya, ai shi ta jam'iyya is a corporate entity.
Shine nace a lokacin da aka kore ku daga PDP.
Artificial artificial ba Kora ba ce, artificial individual ce, ita ba ta mutuwa. Mutane soja come ne, soja go.
To amma a lokacin da Kwankwaso ya rasa madogara da ya ɗebe ku gaba ɗaya, ai jam'iyyar NNPP kuka je kuka roƙi Inyamuri ne ya taimaka ya baku platform, kuma aka ba.
Kamar gidan soja ne. A ba maganar kana wasu maganganu kamar ba gogaggen ɗan siyasa ba, ba magana ce ta kaje kana roƙo ba. Tsarin siyasa Ba roƙo aka yi ba, tsari ne aka zo aka shiga aka yi arrangement.
Ba roƙonsa ya ba?
Kwankwaso ya shigo. Da ka san wata jam'iyyar NNPP a Najeriya? Wa ya san wata NNPP a Najeriya ma in man da shigowar shi Shi ya busa mata rai ta zama abin da ta zama har aka santa ma yanzu a Najeriya.
Ma'ana dai Kwankwaso shi ya busa mata numfashi. To amma kuma sai ya zo ya ƙwace iko da ita kuma wofantar da su sai Inyamuri.
Ba wai ƙwace iko bane, ba ƙwace iko bane Isaka, magana ce a siyasa, inda ake siyasa shine nan. Idan ka zo ka shiga siyasa ka ci zaɓe, ka zama automatic delegate, ka zama stakeholder. Yanzu a NNPP, duk faɗin NNPP ta ƙasar Najeriya, NNPP tana da 'yan majalisun jiha na jihar Kano, ta ci zaɓe a nan. Kuma NNPP ta ci sanatoci, NNPP ta ci rep rep, NNPP ta ci gwamna a jihar Kano.
Ka yadda kuma logon kayan marmari
To wayannan mutanen tsayan gaya ma, ai lissafi nake ma. Ta ci wannan zaɓuɓɓuka duk gasu nan, kuma yanzu sun ci zaɓe ne a ƙarƙashin platform na NNPP.
Mai kayan marmari ko?
Bayan sun ci zaɓe, akwai wata jiha da NNPP take da irin wayannan mutanen wanda suka shiga cikinta suka ci zaɓe? Kuma ina gaya ma, a cikin requirement na INEC, a cikin requirement na INEC, ina daga cikin jam'iyyu ma in aka zo aka shiga zaɓe ga jam'iyya bata ci zaɓe ba, za a iya deleting ɗinta daga cikin jerin jam'iyyu. Ka gane? A ce ta an cire ta, INEC tana da power, is empowered by law ta ce an cire ta daga cikin tsari. Yanzu idan babu su Kwankwaso, wace ce NNPP? Wata ilma da tuni yanzu INEC ta cire ta daga cikin tsarin jam'iyyu. To amma yanzu albarka yanzu tana da gwamna.
Amsa tambayar da ne ba.
Amsar da kake tambaya ta shi da cewa a cikin kayan kwando mai kwandon daɗi, zuwa aka yi National Convention da jagorancin APC da duk wani wanda mai faɗa ji, aka zo aka canja logon jam'iyyar NNPP.
Amma kuma babu shi wancan Inyamurin da kake gorantawa.
Logon jam'iyyar NNPP. Logon jam'iyyar NNPP da aka canja, ba wai an canja shi ne don wata muguwar manufa ba, an canja shi ne don manufa. Kowa ya gani a zaɓen da aka shiga ba a ganin logo na jam'iyyar NNPP. In ka zo sai a biya mace ko a biya mutanenmu na karkara wanda ko ba su yi karatu ba, sai ga mutum ya daɗe yana duban a ina logon jam'iyyar sa yake, zai je dangwala ya kasa. Wannan tana Wannan shi ne nan da kai ƙarshe.
Ko da wannan batu da kake faɗa gaskiya ne. Ya kamata a yanke hukuncin babu shi wancan.
Wannan dalilin, wannan dalilin, wai wanda kake faɗa ɗin nan waye shi ne a Najeriya?
Dr. Boniface Onibunamu.
Boniface waye? Boniface mutumin yanzu idan ka je idan ka je ko a ƙauyen su, me yasa jam'iyyar NNPP bata ci a ƙauyen su ba?
Asalin wanda yake da shaidar jam'iyyar.
Me yasa bai kawo a matsayinsa in shi jagora ne na NNPP? Me yasa a garin su, a ƙauyen su, a Anambra, Ko a mazaɓarsa, me yasa bai iya kawo ɗan majalisa ko na jiha ba? Me yasa bai iya kawo gwamnansa ba?
Anya Barista, ba kwa ba Dalili ko na cewar kuma kun yi masa butulci ɗin, tunda shine dai
Shi ne nake gaya ma. To waye shi? Meye maganar butulci ana? Ai ba maganar butulci ba ne ana. Magana ce ina gaya ma tsari na siyasa. Ba yadda za a yi Boniface wani Inyamuri, kai da baka iya kawo kansila ba, baka iya kawo ɗan majalisar jihar ka ba, baka iya kawo ciyaman ba, baka iya kawo gwamna da mataimakinsa ba, kuma ka ce shikenan saboda jam'iyya shirme ce, ya ce kai ne jagoran jam'iyya. Kuma ina gaya ma, ban gama magana akan dalilin da yasa aka sauya logo daga kayan kwandon daɗi ba ko kwandon gwari zuwa littafi ba, kuma mai alama da ja da fari.
logo
Shine nan kowa yanzu aka ɗaga ma ballot paper, kana ganin ja, shine yake faɗa ja dangerous ko? Kana ganin ja, akwai daman ja duk duniya ina da attraction. Duk inda ga ja, Da ka ɗaga zai ɗau hankali.
Da ka ɗaga zai ɗau hankalin.
Kana ɗaga ballot paper za ka ga jan nan, za ka tafi wajen, za ka je ka dangwala. Zai kawo wa 'ya'yan jam'iyyar NNPP sauƙi da su gane, su gano jam'iyyar su, su je su dangwala mata. Wannan shi ne fadalin da yasa aka yi wancan abun. Ba an yi ne domin a tunkuɗe su ba ko a kore su daga cikin jam'iyya. Amma alhamdulillah, yanzu jam'iyya ta yi kyau, saboda yanzu da zaka je ka bibiyi zaɓuɓɓukan da aka shiga a wasu jihohi da aka yi by election kwanakin baya, ko kuma ka je ka shiga website na INEC, ka ce ka tambayi INEC, ko ka je INEC da kanka ka tambaye ta ka ce su waye legitimate NNPP, za a gaya ma Shugabanni da kuma logo na NNPP.
shugabanni.
Ina tabbatar ma INEC za ta gaya ma cewa logo mai littafi da ja da fari shine nan halattacce registered logo.
To amma kullum kuma kalubalantar ku ake cewar ku kawo shaida ko certificate na jam'iyya cewar gashi an yi muku rajista. Ba ku da shi an ce.
Ai ba jam'iyya aka canja ba. Ina gaya ma registration wani abu ne. Ita party, ban san inda ka ɗauki jam'iyya ba. Jam'iyya ai abu ne kamar kamfani ne, abu ne kamar gwamnati. Yanzu Kano State Government, sai ka zo kawai saboda ka zama gwamna ka ce ai, ko kuma wanda ya kirkiro jihar Kano, ko kuma wanda aka zo aka yi jihar Kano da su, su ne nan masu jihar Kano. Kamar yadda na gaya ma, in aka creating a law ko kuma a siyasa, idan ka zo kai creating wani platform, ka kafa kamfani, yanzu Dangote ai ba Dangote ne Dangote Nigeria Limited ba. Yanzu ba AA Rano ne AA Rano Nigeria Limited ba. AA Rano daban, AA Rano Nigeria Limited daban. Mutane ne individual, separate, daban-daban.
Suke.
Idan ka zo kai jam'iyya, shikenan saboda kana riƙe da certificate kai kadai kai jam'iyyar. Ai ba holding certificate shine yake nuna cewa kai ne mai jam'iyya ba. Jam'iyya shine nan yanda Rabi'u Musa Kwankwaso yake, ka ci zaɓe, ka samu jama'a, shine demokradiyya. Amma ba wai ka je ka kakame takarda a hannu kana tunanin wai saboda kana takarda kana da registration. Yanzu misali, ba kana dan uwa Rano TV ba, shikenan yanzu alal misali ko kana nan ko baka nan, shikenan sai wannan kamfanin ya ki tafiya, ko kuma saboda kai kana ganin kai ne mai kamfanin. Ai tsari na duniya ya ci gaba, ba tafiya ake irin ta jahilci ba, tafiya ake ta corporate abu.
Barista, Mu jingina wannan magana, mu koma kan wancan batu na sauyin sheka da Kawu Sumaila dai tuni dama ya riga ya yi gaba, ya shiga cikin ita wannan jam'iyya ta APC.
Kamar yanzu local government.
Kuma ka yi maganan cewa mafi girman kuskure wai da zai yi kenan a siyasa ko da za su yi 'yan tawagar su.
Shi ma
Amma ina ka baro batun wacce magana da kai na tattaunawa, watakila da kallon buƙatar kowa, meye buƙata ta, meye buƙatar ka, idan aka haɗa a tsakiya kuma a ce an zo an yi ƙawancen ko tafiya tare a siyasa. Baka jin watakila irin wannan ribar su ma suka hango a cikin tattaunawa?
Shi ne nake gaya ma, babu. To ai me ribar? Na farko, shugaban ƙasa dai ba zai ba su automatic ticket ba. In ya ce ma ya ba su, ba gaskiya ba ne.
A APC?
A APC.
To.
Shigo wasu kuma APC, in za ka shiga jam'iyya, shigowa kake yi ba wani condition. Shigowa za ka kai mata aiki.
sharaɗi.
Eh, shigowa za ka kai mata aiki.
Amma shi Madugu kuma kake cewa ga
Amma misali da sun tsaya jam'iyyarsu ta NNPP, in aka zo alliance ɗin nan, kaga sai su ga cikin alliance a ce to su ma ba musu kujerunsu da shi da ɗin. Amma wannan abu da suka yi ya tabbata cewa kamar ba sa bibiya ko kuma ba su gane yadda yanayin siyasa ta ƙasa take tafiya ba, musamman kamar Kawu Sumaila wanda ya yi rep kamar sau biyu, gashi ya zo ina sanata, amma ya bani mamaki a ce bai gane yadda siyasa take tafiya a ƙasa ba.
Saboda shi in ka tambaye shi da kansa Kawu, su kansu da kansu wanda suka yi wannan butulcin, idan ka tambaye su yanzu suna da na sani, suna ganin cewa Suna cikin da na sani wallahi.
Da na sani kuma.
Da za su yi da na sani, suna cikin da na sani yanzu, kuma nan gaba za su yi da na sanin wannan tsallar da suke yi. Ai Allah subhanahu wata'ala ka yarda da shi, ka yarda shi ne mai yi, ka yarda shi ne mai bayarwa, kuma ina bayarwa a lokacin da ya so, kuma ina hanawa a lokacin da ya so. Kuma su suna da tunanin suna da wani wayo ne irin nasu, kuma suna ganin kamar al'ummar jihar Kano ba sa ganin su, kamar mu 'yan Kano ta Kudu ba ma ganin su. Kowa ina kallon su, kuma tarihi ne zai maimaita kansa, kuma za su zama tarihi. Saboda mai abin da yasa na gaya ma cewa abin da suka yi kuskure ne babba a siyasa, kuma za su karɓi kuskurensu a hannunsu 2027. Yanzu ba gashi suna tsilla-tsilla ba, ne ma ke za a karɓe su a jam'iyya. Abdullahi Abbas ne zai karɓe su. Ba Abdullahi Abbas ne ke shugabancin jam'iyya ya hana shi takara ba ya komo NNPP? Ba Abdullahi Abbas din ne da Ganduje? Kai ka san abin da suka yi wa Ganduje kuwa? Ka san laifin zunubin da Kabiru yake da shi?
Ai matar na tuba Bahaushe ya ce
Ka san laifin da zunubin da Kabiru yake da shi a wajen Ganduje? Ina mai tabbatar ma ni Ganduje a gabana ya ce har abada ba zai taɓa yafewa Kabiru ba. Kuma yanzu za su koma wajen su.
Kabiru Alasar ɗin.
Kabiru Alasar. To yanzu kuma wai nan zai koma? To sai ya koma zai ga an yi wasan kura da shi a nan, za su gane cewa ba su da wayo. Kuma ka ɗauka ma idan an ba su.
Kun ce fa babu maki na dindindin, ba masoyi na dindindin. Baka jin buƙata za ta iya sauya komai?
Wace irin buƙata?
Buƙata na ana neman baya, ana
Shi ne gaya ma, bara baka misali, sai misali na gaya ma, sai aka zo aka yi wannan alliance ɗin wanda kowa yana tabbatar cewa wataƙila tabbas ko kuma 70% ana tabbatar cewa alliance ɗin nan zai yi. Idan aka zo aka yi alliance, shikenan, wanda ake so ya taimaka a alliance ɗin ya taimaki Tinubu da ƙuri'u na jihar Kano, shikenan sai ya zo ya zauna. Wayancan ina kallon mutanen sun mabutulci, sun ci zaɓe a doransa, a gadon bayansa, kuma sannan sai a zo a wannan alliance ɗin, kuma sai ya ɗauka ya ce Kawu ka zo kai takara, ko Kabiru Alhassan Rurum ka zo kai takara.
Tunda su suna cikin APC, kana tunanin
Kuma tunda sun yi ma wannan butulcin, kana tunanin duniya ba su yi musu alatsi ne? An ba yi musu tofin alatsi ne? Kowa sun fito da kansu karara, ya tabbata cewa kowa ya gane su.
Barista Jamila Hassan, kar al'umma su ce kamar tsari kake ɗauka irin na laifi tudu ne take naka ka hango na wani. Baka jin kuma za a kalle ku da kalmar butulcin nan, inda za ka kalle su su ma sun yi butulci?
To wai wa aka yi wa butulci? Ga min wanda aka yi wa butulci.
A doron jam'iyyar taku ta NNPP da kake.
To wa aka yi wa butulci?
Shi Boniface mai isa ba za a tafi da shi a cikin duk tsarin ku ba idan har kun gamsu cewa ya ba ku gudunmawa, ya ba da
Wa ya ki tafiya da shi? Wa ya ce ba a tafiya da shi?
Ba jagoran kuma da gun Kwankwasiyya
A inda zaka san Boniface, inda zaka san wannan yamuri da kake faɗa na masu kayan gwari, inda zaka san shirme ne. Wai yanzu fa shugaban jam'iyya ne wai na ƙasa, amma wai suka bi rum da shi da Kawu su suke control ɗinsa, su suke bashi na cefane, su suke saya man shinkafa, su ɗinka man riga. Haka in ka dawo jihar Kano.
Shi Boniface ɗin?
Shi Boniface ɗin. In ka dawo jihar Kano, in ka kalli shugabancin nata, shugabanci ne na shirme. Masaudin nan, su Masaudu ne ake cewa su wai su Garzali Obasanjo shine mataimakin shugaban jam'iyya. To ka duba, mutane ne wanda an daina. Misali yanzu Masaudu, Kwankwaso ya bashi sanata, ya taɓa yin sanata a ƙarƙashin Kwankwaso. Kwankwaso ya taɓa bashi.
Kwankwaso ne ya bashi?
Eh, Kwankwaso ya bashi shugaban jam'iyya na PDP a baya. Me ya Kwankwaso bai mar ba? To taro ne, wa yake jin ma wayan labarin Masaudu? Yanzu idan ka je Doguwa, mazaɓarsa ma wata bai zama dole iya kawo ta ba. Wai kuma shine jam'iyya, shine shugaban jam'iyya na masu kwandon gwari. Ni wallahi na ɗauka ma kamar yadda suke cewa jam'iyyar su ta mai kayan gwari ita ce legitimate jam'iyya, na ɗauka za su tsauna su ci daga lemo nan da ayaba da gwanda da ayaba, sai su zauna su ta sha, muna kallon su su ta shan kayan daɗin su, mu gani su ci gaba da tafiya a cikin jam'iyyar NNPP mai kayan gwari. 2027 ta zo su ga zaɓe a ciki su gani za su ci. Kaga ɗaya daga cikin kuskuren nasu kenan. Kaga kuma magana jama'ar Kano za su gane cewa mutanen nan ba gaskiya suke ba. A cikin ɗan kwana kaɗan ka ce a jam'iyyar ka ce mai gaskiya, ita ce legitimate jam'iyya, ita ce mai certificate, ita ce ta Boniface, ita ce ta waye, ita ce waye.
Kuma sannan yanzu ka ce za ka koma wata jam'iyyar ta APC. Ina mai tabbatar ma, a baya na gaya ma cewa daman ba wai jam'iyyar NNPP mai kayan gwarin ce a gabansu ba. Kawai sun dan fito da wani dan ƙaramin faction ne. Kuma yanzu zaka bibiya faction din ma ba faction bane, tunda faction so ake yi shi duk ƙasa. Kuma akwai tsari na yin faction. Har yanzu ba su cika tsari na yin faction da zai sa su fita daga cikin jam'iyyar NNPP ba. Kamata yanzu jam'iyyar NNPP ta kai ƙararsu majalisa ma a cire su daga cikin da kan kujerunsu. Shi Kawu ya fita daga kan, ya sauka da kan sanata, shi ma Kabiru Rurum ya sauka da kan ɗan majalisarsa ta jiha. Kawai ana kallon su ne saboda sauya sheka.
shiga
Saboda me? Ai ba su aka zaɓa ba. Ranar zaɓe, al'ummar jihar Kano, al'ummar Kano, Kano ta Kudu da al'ummar Rano Kibiya da Bunkure ba Kabiru Alhassan Rurum suka zaɓa ba, jam'iyyar NNPP suka zaɓa.
Mai alama kayan marmari.
Ko ma wace alama ce, ka gane? Ina gaya ma misali, ba a canji. Da ka san logon jihar Kano ba raƙumi ne suke ɗauka suke abin nan ba? Yanzu national anthem na jihar, na ƙasar nan ba a canja shi ba? Ko idan an canja wani abu, ai ba a canji ne, Isa dan uwan a cikin rayuwa. Da ka san logo, yanzu ba zan baka misali. Da ka san logon Dangote da yake business da shi? Ai ana canji. Ai ba za a ce wai shikenan jam'iyya ko in an kafa ta ba za a yi canji ba ko ba za a yi ba.
To yanzu a lokacin mai kusan karewa, barista, a gurguje menene muhimmin sako da zaka rufe mana shirin da shi?
Muhimmin sako da nake so in gaya wa al'ummar jihar Kano, musamman 'ya'yan jam'iyyar NNPP, kuma 'ya'ya na Kwankwaso, 'ya'yan Kwankwasiya da gwamnati mai albarka ta jihar Kano, magoya bayan Kwankwaso da Abba Gida Gida, shine su kwantar da hankalinsu, kuma al'ummar jihar Kano su ma su kwantar da hankalinsu. Kamar yadda na gaya muku cewa alliance shine nan ƙawance ne. Ƙawance kuma kana iya yi da duk wanda Allah ya sa in ƙawancen zai zama maka alheri, ba wani abu ne na ƙi a cikinsa ba. Za ka iya yi da NNPP, da APC, za ka iya yi da su Atiku PDP, za ka iya yi da Labour Party. Ƙawance ne yanzu ake ta kullawa. Su ma za ka ga ko ɓangaren su Atikun, ai har yanzu ba zo wata matsaya da za a ce an ɗauki matsaya guda ɗaya ba. Sai an ciccika wayancan ƙa'idojin da kuma wayancan pre election alliance ɗin, ƙawance da za a yi kafin pre election, cewa kai ka ɗauki kaza, ni zan ɗauki kaza, kai ka yi kaza, ni zan yi kaza. To wannan su ne suke ba da cikamako, suke tabbatar da cewa eh, wannan shine alliance ɗin. Kuma in aka yi alliance ɗin, shi a siyasa ta a science na siyasa shine zai baiwa Tinubu dama cewa ya samu ƙuri'a. Ana yin alliance ne daman domin a haɗe. Yanzu misali, lokacin da aka yi AD da APP da Olu Falae ya zo ya tsaya takarar shugaban ƙasa da Obasanjo da Umar Shinkafi. Kamar yadda na gaya ma, Olu Falae ɗan AD ne. Umar Shinkafi, ka je ka duba tarihi, zaga Umar Shinkafi mataimakinsa wanda suka yanki tiket ga tare ina jam'iyyar APP, amma suka fito takara tare.
APP.
To in za a yi irin wannan tsari, kaga ai zai zama mana alkhairi. Zai zama mana alkhairi, zai zama wa jama'ar jihar, zai zama wa mutanen NNPP alkhairi, zai zama wa jama'a mutanen jihar Kano alkhairi. To idan irin wannan alliance ne, meye a ciki? Ai komai kana duba tsarin gwamnati ne da tsarin siyasa, meye zai zo, me zai abin nan.
Saboda haka dai kada a riƙa rudar tunanin magoya baya.
Kana dinga rudar tunanin mutanen goya baya. Ai Buba Galadima ma ya fito ya ce ba wai Kwankwaso zai koma jam'iyyar APC ba ne. Magana ce wannan mutane da har yanzu ba su gane ba, magana ce ta ake so a yi ƙawance ɓangaren shugaban ƙasa da ɓangaren su Atiku, kowa ina neman sa cewa a zo a yi wannan alliance ɗin. To kuma al'umma, jama'a su kwantar da hankalinsu, in Allah ya da Kwankwaso ba zai kai su abu da zai sa mutanen al'ummar jihar Kano su shiga cikin wata masifa ko kuma wani abu na rashin jin daɗi ba.
To Allah ya tabbatar da alkhairi cikin dukkanin motsin da za a yi na siyasa.
Amin ya Allah. Insha Allah.
Masu kallo da sauraron mu, kun ji yadda shirin ya kasance tare da bakon mu Barista Jamil Hassan Rano. Guda ne cikin 'yan jihar Kano da suke ruwa da tsaki cikin jam'iyyar NNPP, musamman a yankin ma Kano ta Kudu, kuma musamman yankin karamar hukumar Rano. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin, Allah ya saka da alheri.
Ibrahim Isaac dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.